Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Peter Obi ya ce akwai yiwuwar ba zai kai ga tsayawa takarar shugaban kasa a 2027, inda yake cewa watakila ba zai kasance a raye ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NDC a zaɓen 2027, Peter Obi, ya ce akwai yiwuwar ba zai kai ga tsaya takara ba. Peter Obi ya bayyana cewa watakila ba zai kasance a raye ba domin tsaya takara a zaɓen shekarar 2027. Obi ya yi wannan furci ne a wata hira da ya yi a shirin wadda fitaccen ɗan jarida ya wallafa a shafinsa na X a ranar Laraba 8 ga watan Yulin 2026. Da aka tambaye shi ko akwai yiwuwar ba zai zama ɗan takarar zaɓen 2027 ba, Peter Obi ya bayyana cewa ba wai kawai ba zan zama ɗan takara ba, watakila ma ba zan kasance a raye ba. Ina gaya muku, duk abin da nake yi a rayuwata, wannan gwamnati tana hana shi gudana. Da ganga suke yi komai, don haka akwai yiwuwar idan suka samu dama ba zan kasance a raye ba. Sai dai Peter Obi ya bayyana cewa baya zargin wata hukuma kai tsaye, amma ya ce yana fuskantar cikas a kusan kowace rana. Ba zargi nake yi ba, na san abin da nake fuskanta. Kullum ina samun tangarɗa, abubuwa da ya kamata su zama na yau da kullum ba hakan suke ba yanzu. Ba za su fito su ce kai tsaye su ne suke yi hakan ba, amma za ka ga alamun su ne a kusan komai, in ji Peter Obi. Da aka tambaye shi ko shi kaɗai ake kaiwa hari, tsohon gwamnan jihar Anambra ya ce abin da ya shafi kusan duka 'yan adawa, ana kaiwa duk wanda yake cikin 'yan adawa hari. Ni ma ana kai min hari kai tsaye, komai, hatta abubuwa da ya kamata a bani bisa ka'ida ba a bani. Obi ya ba da misali da wani lamari da ya faru da shi a filin jirgin sama, inda ya yi zargin cewa jami'ai sun kulle motarsa duk da cewa akwai sauran motoci da aka ajiye a wurin. Kwanan nan a filin jirgin sama wasu ma'aikata suka zo suka kulle motata, na ce musu ni ne wadda ke kula da wurin, ya ce bai damu ba. Na ce ku duba motocin da sauran mutane, sai na ga suna magana da juna kamar suna tambayar wane ne wannan, in ji Peter Obi. Sai dai Peter Obi bai gabatar da wata hujja da ke tabbatar da wannan zarge-zarge ba a lokacin hiran. Hakan kuma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto gwamnatin tarayya bai ta fitar da wata sanarwa ko martani kan ikirarin nasa ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.